Assalamu alaikum. Yau insha Allahu za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin littafin Gumin Halak na Batul Mamma. Bacci mai daɗi ya kwashe su, sai da hasken rana ya fara shigowa ɗakin suka tashi. Mawadda ce ta fara farkawa, ta gansu sun cure wuri ɗaya, ga hijabinta a gefen gado, ko yaushe ta cire bata sani ba. Oho, matsawa ta yi daga jikinsa da sauri, hannun ciwon ta kalla. Wannan hannu ya ga ta kansa, ko yaushe zai samu sukunin warkewa. Banɗaki ta shige ta ɗauro alwala ta fito, ta zo tana dukan gefen gadon, da ƙyar ya buɗe ido yana ganin haske. Ya ware su sosai ya tashi. Subhanallahi, wani irin bacci nayi haka na gajiya. Ya kula ta yi alwala, ya ce ta jira shi su yi tare. Bayan sun idar ya duba wayarsa ko Attahir ya kira shi, tunda sun yi akan wanda ya fara tashi ya tashi ɗan uwansa su je masallaci tare. Bai ga miss call ko ɗaya ba. Ya ji daɗi ya sami abin tsokanarsa. Bayan azkar a wurin Mawadda ta sake bingirewa. Bayan azkar a wurin Mawadda ta sake bingirewa, ya saka mata filo, shi ma ya janyo wani ya kwanta. Bacci suka sha sosai, sai 11 wayarsa ta tashe su. Sunan Baffa ya gani, ya gyara murya tare da yin sallama suka gaisa. Ɗahiru, ka yi haƙuri zan fito da kai kana fama da wannan hannun. Ana neman mu a ofishin 'yan sanda, wai mahaifiyar yaron ce ta zo. Zama ya yi sosai yana kallon Mawadda, ransa ya soma ɓaci, ya tsani komai da zai sa ya tuno da Bibi. To amma fa dole wannan karon a yi wa tufkar hanci ta yadda za a kawo ƙarshen abin all and for all. Da sauri-sauri ya shirya, motsinsa ya tashi Mawadda, kunya ta ji a ce tana bacci har wannan lokacin. Ɗahiru ya tashi ya yi wanka, hijabinta ta gyara wa zama. Yayanmu, ina kwana? Lafiya ƙalau, na tashe ki ko? Ya kamata na tashi dama. Yaya hannun naka? Da sauƙi. Kin ga koma ki kwanciyar ki, kada ki tashi sai azahar. Baffa ke nema na, zamu je police station akan case ɗin Bibi. Dukar da kanta tayi, jikinta yayi sanyi laƙwas da jin sunan mutumin da ya zame mata dodo a rayuwarta. Ɗahiru ya saki fuska ya zo gabanta ya tsaya ya ɗago kanta da hannunsa. Rufe ido kawai ta yi, ya ga hawaye yana zuba mata akan fuskarta. Matse ta yi ƙam a jikinsa ta fashe masa da kuka mai ban tausayi. Ƙyale ta yayi ta yi kukan har don kanta ta daina, ta koma ajiyar zuciya. Mawadda ya kira sunanta daga ƙasan maƙoshi har ta ji tsigar jikinta ta tashi. I love you so much. Abin da nake so ki saka wa ranki kenan a koda yaushe. Ƙanƙame shi ta yi ta cusa kanta cikin jikinsa. Ita ta sani har abada bata da hanyar saka wa Ɗahiru. Yayi mata halaccin da addu'a da fatan alkhairi a kullum su ne kaɗai abin da za ta iya yi masa. Dariya yayi yana son haɗa ido da ita. Ko dai yau Mr. and Mrs. muka tashi ne? Kin ga ina dawowa sai na ci gaba da nuna miki yadda ake yi wa amarya. Matsawa ta yi da sauri tana murmushi, a kunyace ta canza zancen. Baka ci komai ba, zaka fita? Ya shafa cikinta. Zaki iya haɗa min kofi kafin na ƙarasa? Ta gyaɗa kai ta fita, shi kuma ya kira Attahir yana tambayar sa makullin motarsa. Fita zaka yi ne? Nan ya faɗa masa wayarsa da Baffa. Attahir ya nuna rashin jin daɗinsa da bai neme shi ba akan su je tare. Ba don kai na rabu da kai ba, idan na yi wa Nawal haka ban kyauta ba. Ka zauna ka kula da ita don Allah. Attahir ya dariyar shakiyanci. Me kake nufi? Ka fi ni sani, zancen gaskiya bai kamata mu yi ta shiga haƙƙinta ba. Idan akwai matsala zan neme ka, amma yanzu ka yi min wannan alfarmar, ka yi zamanka. Attahir ya kalli inda Nawal ke kwance tana bacci, fuska a kumbure an sha kuka. Ashe ya mai da ke mace. Shi ma ya san idan ya fita bai kyauta ba gaskiya. Makullin ya je ya ajiye a seat ɗin gaba na motar, ya koma wurin ta aikin lallashi. Ɗahiru ya sha kofi sai biredi kaɗan saboda kiran da Baffa ya sake yi masa. Wanda ya jaddada wa ta yi bacci, zai taho musu da cefane saboda babu kayan miya idan zai dawo. Na san zan yi missing ɗinki, so zan kira ki duk rabin awa. A wace wayar? Ta yi murmushi. Oh, to sai kin sake hutawa, za mu je a sayi sabuwa, da kanki zaki zaɓa. Tana tsaye a bakin ƙofar ya soma sauka benen ta ɗaga masa hannu, sai da ya je ƙofar ya sa ya dawo da sauri ya sumbaci ta a kumatu ya sake sauka. Na ce ko nawa kuke so ku faɗa a fito min da yaro na na gan shi. Hajiya Mara kenan tana ta kumfar baki a cikin police station ɗin. Wata murɗaɗɗiyar police ce ta fito da ta daka mata tsawa.
Na ce ko nawa kuke so ku faɗa a fito min da yaro na. Hajiya Mara kenan tana ta kumfar baki a cikin police station ɗin. Wata murɗaɗɗiyar police ce ta fito ta daka mata tsawa, kina hauka ne zaki cika mana wuri da ihu kamar kasuwa? Kai ƙofar idan ta sake buɗe baki ku rufe min ita. Hajiya Mara shiru tai sai da matar ta gama magana ta tafi ta sassauta murya, ku taimaka don Allah. Wani sajan ta yi ya ji tausayinta, Hajiya case ɗin fyaɗe da satar mutum ne a kansa ba a bari a gansu sai an je kotu. Duk ta fita hayyacinta saboda damuwa ta nuna jakarta, kai ni wurin DPO a kashe maganar nan zan biya. Tsaki yayi ya bar wurin suka ƙyale ta tana ta ɓaɓatu. Sai bayan kusan awa guda Dr. Auwal, Dr. Tani da Alhaji Sule suka shigo tare. Ganin da ta yi da makiyanta ya harzuƙa mata zuciya. Dr. Tani ta washe baki kai ka ce gonar auduga saboda jin daɗin ganinta a wannan yanayin. Hajiya Mara, ashe rai kangarai, kwana biyu me kike yi a nan? Dr. Auwal ya bi ta da kallo wai don ta daina ta ɗauke kai. Kamar bata gani ba ta ci gaba da magana, yaron da ya so kasara min ƴa ne aka kamo ya je ya sace amarya ranar da za ta tare da ƙarfin hali. Hajiya Mara ta cika kamar ta fashe ta kalli Alhaji Sule sheƙeƙe, ka biyo su ne domin a ga yadda za a hukunta ɗanka ko me? Maraƙi sai ki ajiye makaman yaƙin ki mu ceto yaron nan. In ceto abuna daga hannun maƙiya dai. Alhaji, kotu fa za a je da ɗan cikinka. Irin alamun kwancewar kai Dr. Tani take yi da hannunta tana kallon Hajiya Mara, wato bata da hankali. Shigowar Ɗahiru da Baffa da Baba ya mayar da hankulansu bakin ƙofa. Duk hassadar mutum dole ya bi Ɗahiru saboda ganin farko zaka gane ya wuce raini. Ba wai ta fannin kuɗi ba, don su Hajiya Mara sun kere shi nesa ba kusa ba. Kwarjini gare shi da cikar zati, ga kyau ga kuma iya ado na mazan da suke ji da kansu a wannan zamani. Da sauri Dr. Tani ta matsa kusa da su, Ɗahiru da ma kana. Da sauri Dr. Tani ta matsa kusa da su, Ɗahiru ɗana na kaina, ina kwana? Ya ɗan dakata ya kalle ta, ya tabbatar kunnensa ba ƙarya ya jiyo masa ba. Dr. Tani ce take gaishe shi yau da kanta. Lafiya ƙalau, yaya mai jiki? Ya ce yana karɓar hannun da Dr. Auwal ya miƙo masa. Wani daɗi Dr. Tani take ji kawai a ce ta san Ɗahiru. Bayan an gama gaisawa ta nuna wa Hajiya Mara shi. Ga faɗa na Ɗahiru, angon da babawan ke sace wa mata. Kin tuna Mawadda Fatihu? Ai ita ce amaryar. Ya wuce haɗiye da ƙyar tana kallon su, ta gane Malam Fatihu, sai dai saɓanin sanin da ta yi masa. Da jikinsa da suturarsa sun nuna duniya ba ta wulaƙanta shi ba. Ofishin DPO aka kira su domin ƙarin bayani. Wannan case ɗin babu zancen sulhu domin ita Dakta ta ce sai an bi mata hakkinta. Hakanan iyayen amarya Mawadda da mijinta sun ce su ma babu maganar sulhu, saboda haka mun tattara komai za a miƙa kotu. Wani irin kotu, ofisa? A kashe maganar nan kowa ya huta, in ji Hajiya Mara tana ɗaga murya. Hajiya, ga ki ga mutanen da aka yi wa laifi nan. A yadda kuka ce ba in ba tsoro ba, ina ita amaryar da aka yi masa sharrin ya sata kamar wata jaka ko allura? Cikin fushi Baba ya ce, sharri fa kika ce, kin manta ni ne? Kin manta 'yata da ɗanki ya lalata ma rayuwa? Ɗahiru ya ƙanƙance ido yana kallon ta, Baba ka bar ni da ita kafin ƙarfin kafin Baba ka bar ni da ita kafi ƙarfin bata amsa. Mawadda da kike nema tana gida, ba za ki ganta ba sai ranar da za a fara shari'a. A fusace ta miƙe tsaye, aikin banza kai, an faɗa muku zan yarda da wannan ƙullalliyar ne? Tani, kin ji daɗi ki zuba ruwa a ƙasa ki sha. Kin je kin samo mutane kun biya su kuɗi a ce shine mijinta saboda kin sha alwashin ganin bayana don yaƙi auren doluwar 'yarki. DPO ya soma cewa su yi shiru, amma ina, kowacce ta ƙule. Hajiya Mara ta fi kowa zaƙalƙalewa har tana cewa wani mahaukacin ne zai auri yarinyar da aka taɓa yi wa fyaɗe har ya daki ƙirji ya nuna kansa idan ba biyansa aka yi ba. Shiru ofishin ya yi sai da ta faɗi maganar ta gane abin da ta yi, sai kawai ta sa kuka. DPO kuwa dama ransa ya ɓaci da hayaniyar da ta yi don har ya kira a zo a kulle su. Wannan abu ya yi kyau, ga shaidu sun ji da kanki kin amince an yi mata fyaɗe kamar yadda iyayenta suka sanar da mu tun farko. A kotu sai ki yi wa alƙali bayani sosai. Kuka ta saka, wannan duk sharrin Tani ne yallaɓai.
Ku yi haƙuri a taimaka min in ga ɗana. Baffa ya ce, "Yaro, taimaka ka fito mata da shi ko don a tabbatar ɗan nata ne, ba wani kuka kama ake yi musu sharri ba." Basu jima ba kuwa Sajan ya ingiza ƙeyarsa aka shigo da shi da ankwa a hannu. Na bani na lalace Babawo. Kansa ta yi a gigice ta rungume shi, tafiya yake baya iya haɗa ƙafafu, wuri ya kumbura, fuskarsa kuwa fitar haƙora uku ba wasa ba. Ta yi sumtun kuma ya yi rashin sa'a cell ɗaya aka haɗa su da ɗan Mali. Baƙin cikin an kama shi ya yi wa Bibi dukan kawo wuƙa cikin dare saboda ya janyo masa za a sake kai shi kurkuku. Ya taɓa zaman wata 3 bai ji daɗi ba ko kaɗan. Wallahi ni ma sai na shigar da ƙara, in ji uban wa ya ce idan ana tuhumar mutum a yi masa jina-jina. Babu wanda ya kula ta. Bibi da ido ɗaya yake hawaye don ɗayan ya haɗe don kumburi shi ma. So yake ya tambaye ta ko an sake shi ne a yau, amma babu dama. Ya kalli Alhaji Sule wanda shi ma zuciyarsa ta tausaya ɗan nasa sosai, ya kwantar da kai. Alhaji Sule a raunane ya ce, "Babawo, Allah ya fishe ka alkhairi, ya sa wannan abu ya zama izina ga 'yan baya." Muryarsa ta soma rawa ya fice yana jin babu daɗi. Hajiya Bada tana kallo aka kada ƙeyar gudan jinin nata. Kuka kamar ran da zai fita shi ma yana yi. Su Ɗahiru ko Gezau suka fita bayan DPO ya ce kowa ya nemi lauya, za a sanar da su lokacin shiga kotu. Baba suka fara ajiyewa, sannan ya wuce ya kai Baffa gidan Bilya, inda daga nan za su wuce Tariwa a yau. Baffa a kotu, Baffa, ko hutawa ba ku yi ba? Wani hutu kuma banda abinka, gara mu koma kai ma ka samu natsuwa kafin kwanakin da aka ce za a yi zaman farko su cika. Ga waya nan, ku rinƙa sanar da mu yadda abin ya kasance. Tare suka shiga gidan. Inna ma ta gama shiri, ta nuna wa Ɗahiru abinci, ta ce ya ɗauka, Furera ce ta dafa musu shi da amarya. Zai yi godiya ya ga uwar hararar da take watsa masa daga ita har ƙanwar ta Hansa'u. Ya tabbatar dole Inna ta yi mata ta zuba abincin. Bata san halinsa ba ne har take tunanin zai ci wannan abincin da aka bawa matarsa ba da zuciya ɗaya ba. Aiko tana ganin Inna ta koma ɗaki ɗauko jaka ta ja tsaki. Wahalalle, tun da ka fara soyayya da yarinyar nan matsalar yau daban ta gobe daban, amma ka liƙe kamar wanda aka bawa ruwan asiri. Amsa ya tattaro zai yaɓa mata, sai ya tuna daraja da kimar Biliya ya fasa. Abincin nan idan na tafi da shi ƙarshensa sai dai a bawa almajiri don ta yi girki ma. Furera ta sha kunu ita wa sai ya sunkuyar kai ya sunkuyar wai shi kunya ita ɗin. Hansa'u ta riƙe haɓa sai kuma ta soma tafa hannuwa. Matar taka ce ba za ka iya faɗan sunanta ba? Irin murmushin nan mai ban haushi ya yi musu duk su biyun. So kuke Inna ta ji? Duk abuna da kunya ina faɗin sunanta a gaban iyaye. Duk abuna da kunya in faɗi sunanta a gaban iyaye. Kun san baby na nake kiranta. Babu wadda ta tanka masa, suka wuce ciki a fusace. Dariyar Ɗanlami ya ji a bayansa. Yayanmu Ɗahiru, ka matsa wa matan nan wallahi. Baka san takaicin da nake na yadda take yi wa yayanmu Biliya ba. Shi kuma sai yayi shiru, baya iya nuna ɓacin ransa ma. Da ma dai yayi aure, Ɗanlami ya ce yana ɗaukar jakar innarsu. Idanun Ɗahiru ne suka ƙara girma saboda wata idea da ta faɗo masa, shi kaɗai yake ayyanawa a ransa. Lokaci yayi da Anti Ƙariba za ta haɗu da mata. Suna bakin mota da Inna yake tambayar ta game da rashin zuwan Ummiyo. Kai ma ka san dalili dai, insha Allahu har tsakar ɗakin ta zan kai Mawadda, komai ya wuce. Sahad ya wuce ya siyo kayan da yake tunanin suna buƙata, sauran ko nan da sati sai ya fita da Mawadda su saya ko ta yi masa list. Daga nan ya tsaya ya sayi kayan miya da nama. Dariya abin ya bashi, wai cefane. Mawadda tana zaune a falo, ta yi kwalliya cikin wani material mai santsi, an yi mata gown mai siririn hannu, irin ɗaurin nan na murɗa jelar ɗankwali ta gaba a zagaye da shi daga ɓari ɗaya ta yi. Ta yi matuƙar kyau kamar a sace. Gidan kuwa tun daga ƙofar hawa saman yake zuba ƙamshi. Ɗahiru na tsayuwa da mota ya fita da sauri yana burin saka matarsa a ido. Da sauri ya hau saman, yana buɗe ƙofa ya ganta tana fitowa daga ɗaki, tamkar numfashinsa zai tsaya tsabar kyawun da ta yi masa. A tare suka sakar wa juna murmushi, tana ware mayafin da ta ɗauko da niyyar idan ya dawo ta yafa, saboda haka kawai ta ji kuma nauyin zama da rigar. Kada ki yafa ki ɓata min kwalliya mana, ya ce yana ware mata hannuwansa ta taho gare shi. Ɗage gira ta yi tana dariya, yanzu a Goggo nake, sai ka ƙaraso mu gaisa, ka sami wuri ka zauna.
Dariya yayi har da hamdala, sannan ya nufo ta gadan-gadan. Bayan kujera ta koma, da sauri ya biyo ta tana gudu tsakanin kujeru. Yayanmu ba kyau wayo, yayanmu ba kyau wayo gwaggo, babu kyau wayo gwaggo fa nace. Yana bayan kujera, ita kuma ta zagayo gaban, ya ce, "Haba gwaggo, don Allah ki tsaya, duk na gaji." To ita gwaggo ana rungume ta ne? Ta turo baki. In kin ji runguma ɗaya, in kin ji runguma ɗaya kenan. Tsakaninmu da gwaggwanninmu rungume-rungume ne, haka ake yi idan an gansu, har kwanciya ake yi a jikinsu. To waye ba a rungumewa? Ya ɗan kalli sama, amare saboda kowa ya san su da kunya. Wayo kake son yi min? To ban yarda ba. Kai ta ga ya dukar. Na haƙura, bari na koma, akwai kaya a motar da ban ɗauko ba. Da jan ƙafa ya soma tafiya, har ya kusa ƙofa ta bi shi da sauri ta kamo hannunsa. Wani abu suka ji duka su biyun, ya janyo ya juyo yana kallonta. Daurewa ta yi ta ce, "Rabin minti a matar Ɗahiru." Wani irin kallo ya yi mata mai tattare da soyayya da ƙauna. "Kin tabbata? Ko in fasa?" Maganar farko sarki yake karɓa. Hannun nata da ta riƙe shi da shi ya janyo ta faɗa jikinsa. Wata kyakkyawar runguma ya yi mata, suna jin bugun zukatan juna. Muryarta a sanyaye ta ce, "Rabin minti ya cika. Me kika ce?" Haɗiye kalmar ta yi lokacin da ya haɗa bakinsa da nata. Sun ɗauki lokaci a cikin yanayin da su kansu ba su san yadda za su fassara shi ba. Ya ɗago kai yana neman idanunta, ta rufe su. Kunya? Ta gyaɗa kai tana ƙara hannuwanta akan fuskarta. "Ni ma haka," ya ce yana rufe tashi fuskar. Sosai ta ji kunyarsa, ta juya bayanta, ya tsaya yana kallonta daga sama har ƙasa, yana daɗa gode wa Allah da ya bashi ita. Sauka yayi ya ɗauko ledoji biyu da hannu ɗaya, tana gani ta zo ta karɓa, sai ta koma bakin benen ita idan ya ɗauko sai ta karɓa, har suka gama hawowa da su. Ɗaukar komai ta yi tana kai shi inda ya dace, shi kuma ya tafi ya yi wa kansa ya yi wanka. Yadda take aikin tana tunanin Ɗahiru, haka yake shiryawa yana tunaninta da jin kewarta ta dame shi kamar wadda bata gidan. Ƙananun kaya ya saka ya fito, bata falo, amma ga abinci akan dining table. Kicin ya shiga, tana gaban sink tana wanke nama. A ina muka sami abinci? Wani yaro ne ya ce, in ji Hajiya Mama. Allah ya saka musu da alkhairi, amin. Shiru ta ji na ɗan lokaci kafin ta juyo ta ji shi a tsaye a bayanta. Wani iri ta ji za ta motsa, ya sauko da fuskarta daidai kunnenta yana mata magana kamar mai raɗa. "Apron zan saka miki, kada ki ɓata kayanki." Zura mata yayi ta saman, sannan ya janyo ta jikinsa ya ɗaure mata igiyar a ƙugunta. Daina komai ta yi saboda yadda take ji a lokacin. Ya ɗora kansa a kafaɗarta tare da zagaye hannuwansa a cikinta. Ci gaba da aikin matar Ɗahiru. Da ƙyar ta ce, "Na koma yaya." Da wuri haka? Ba notice? I, ni dai na koma. Ta san idan suka ci gaba da zama a haka da wuya ta iya ƙarasa aikin. Soyayyarsa na ranta da kuma fargabar da take ƙasan zuciyarta. A bani rabin minti please. Wuyanta ta ji yana sumbata ko ta ina, sannan ya daure ya rabu da ita ba don ya so ba. Yaya, in taya ki? Je ka ci abinci. Ta kakaro maganar da ƙyar. Wadda ina son ki. Wallahi ni ma ina son ka yayanmu. Ta faɗa tana kallon sa. Kallon juna suka tsaya yi kafin ta nuna masa ƙofa da yatsanta. Ko baki ce ba tafiya zan yi ko don tseratar da kaina daga soyewa. Me zai soya ka ana zaune ƙalau? Ke mana da idanunki masu hana ni sukuni. Ƙofar ta sake nuna masa ya fice yana dariya, ita kuma ta ci gaba da aikinta cikin tunanin mijinta abin son da Ɗahiru. Allah ya bar ku tare. Annurin fuskarta ne ya ɓace ɓat kamar an yi ruwa an ɗauke. Ta haɗa rai, "Me kace?" Ɗahiru, an sami abin da ake so. Ya wani kashingiɗa kan kujera ya basar, cewa na yi za mu je neman auren Anti Ƙariba. Wani abu ta ji ya tokare mata a wuya. Ta tashi ta shige ɗaki ta bar shi a wurin. Shafa kansa ya yi wanda gashinsa irin na Fulani da suka gwada wurin mahaifinsu har ya fara taruwa, ya ce, "Allah na gode maka. Wadda tana so na." Kusan minti 3 tana ɗaki tana kuka. Aure ko wata bai cika ba Ɗahiru yake faɗa mata zai je neman aure, don ƙarfin hali har da cewa ta je wurin Lawal, wato ma dare za su raba. Yanzu haka Attahir zai yi mata duk irin girmamawar da take masa. Shi kuma Biliya ƙarshen ta matarsa ce ta faɗa masa ta yi mata ba daidai ba.
Da suka zo shine zai ce a yi mata kishiya. Allah sarki rayuwarta, daga wannan sai wannan, amma ta alƙawarin daurewa ba za ta taɓa bijirewa Ɗahiru ba. Ayya, mun ɗan na ɗan yi tsallake kaɗan. Kwanaki 11 da auren su Ɗahiru, wanda ya yi daidai da kwana 10 da tarewar Mawadda. A ɗan tsukin lokacin nan shaƙuwa mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu. Duk abin da Ɗahiru zai yi domin ya cire mata tsoro kuma ta saki jiki da shi yana yi, shi yasa ba ta da wata damuwa sai ta ƙoƙarin kyautata masa. Zaman su gwanin sha'awa, kana ganin su kaga masoyan da suka yi nisa cikin soyayyar juna. Tsakaninsu da su Attahir ma sai son barka. Matan suna matuƙar ƙoƙari su haɗa kai domin jin daɗin mazan su. Nawal bata da matsala, yadda ta rungumi Mawadda babu ƙyama ko nuna ta fita, domin ita a yanzu bautar ƙasa za ta fara, saɓanin Mawadda da adult education ta yi. Yau da sassafe matan suka tashi saboda aikin da yake gabansu. Gidan Baba Professor za su je, daga can kuma kowanne zai tafi gida matarsa, gidan da matarsa gidan iyayenta. Washe gari kuma Ɗahiru da Mawadda sun tafi Tarewa su kwana 2. Mawadda ta gama tuwon shinkafa da miyar agushi, tun daga falo ƙamshin miyar sai ya sa yawu tsinkewa. A ƙasa kuma Nawal ta kusa gama suyar samosa da donut da za su haɗa su kai musu. 11:30 ta gama komai har da breakfast, ta gyara gida ta koma ɗaki domin tashin Ɗahiru, sannan ta yi wanka. Falon da ke sawa tsakanin su dogo shi ta gani a ƙasa, shi kuma yana amsa waya. Wardrobe ta buɗe inda ta jera musu kayan su, ta tsaya tana ƙarewa kayan kallo. Bayan Ɗahiru ya gama wayar ta ji ya ce, "Matar Ɗahiru, yau ba gaisuwa, ina zuwa gaishe ka na ga ka jefar min da ɗan amana a ƙasa." Dariya ya soma yi, ya yi rub da ciki ya riƙe fuskarsa da hannuwansa. "Kin jawo masa yau zan jefa shi ta taga ma. Haka kai kullum yana tsakiyar mata da miji, shi ko tsoron ɗaukan alhaki baya yi ma." Sai da ta yi dariya ta ce, "Babu wani haƙƙi tun da hannunka ya warke, ko za ka koma ƙasa? Idan ka sauka da kaina zan jefar da filon." "Haka ma za ki ce kwana kike maƙale da shi fa, ga bawan Allah a gefe yana," ya nuna kansa yana ɓata rai. "Laushi ne da shi, baka ji kamar auduga." Ɗauko shi ta yi daga ƙasan ta miƙa masa wai ya taɓa ya ji laushin. Yana karɓa ya cilla shi wurin ƙofa. "In dai laushi kike nema to ki sha kuruminki. Na fi shi yau, don Allah in maye gurbinsa kin ji. Kai bread ne?" Tana faɗa ya taso ya yi kanta, tana dariya za ta gudu ya janyo ta kan gadon ya danne ta. "Ni ne biredin?" Dariya take sosai. "Wasa nake yi yayanmu. Sai fa kin ɗauki biredin nan yau," ya ce yana sakar mata nauyinsa. Nishi ta soma, "Wayyo babana, mijin Mawadda zai ɓalla ni. Tsokanar da take min zan rama amma na fasa, ka yi min rai tuba nake." Kaɗan ya ɗaga ta amma yadda ba za ta iya tashi ba. "Waye ni?" "Mijin Mawadda mana. Ba ƙaninki ba ko yayanki ba?" Sake sakin nauyinsa yayi ta ce, "Ina da kenan, yanzu ka haɗa duka har da aboki da miji. To me zaki bani?" Ya kuma danne ta. "Me kake so?" "Wayyo ƙirji na yayanmu, nauyi nauyi gare ka fa." Ɗaga ta yayi suka tsaya yana kallon ya nuna filon, "Kishiyan nawa zaki ɗauke yau ɗaya dai a bar ni na kwanta kusa da amaryata." "Wash, na ji kuma dole na amince kafin ka raba ni biyu." Hancin ta ya ja yana tsokanar ta, reshe ya juye da mujiya. Ta zo tsokanar sa abin ya koma kanta. Faɗa masa ta yi ta gama girki da komai, gara su yi wanka da Tahir su jira su. Wata atamfa ta nuna masa a kayanta, ya girgiza kai ta ci gaba da nunawa yana cewa ba su yi ba. Sai da ta nuna wani lace mara nauyi ruwan toka da ɗigon ja ya ce shi za ta saka. Fita yayi ya bata wuri ta shiga wanka. Shi kuma ya kira lauyan su suna tattaunawa akan case ɗin. Ya sanar da shi yadda suka yi da su Kariba. Ta faɗa masa duka wani abu da ya buƙata. Dr. Tani da mai gadin su za su ba da shaida tare da shi kansa Ɗahirun. Yanzu statement ɗin matarka nake buƙata, duk da na samu wasu bayanai a police station ɗin. Idan babu damuwa sai mu haɗu ranar Litinin insha Allahu, sai ka yi mata tambayoyin. Mun gode sosai. Aikina ne Ɗahiru, Allah ya ba mu nasara. Amin. Ɗaya saura gidajen biyu sun gama shiri, Ɗahiru da Attahir suna tsaye jikin motocinsu suna hira da tsokanar juna. Kusan minti 5 babu wanda matarsa ta fito. Wato da gaske dai idan za a fita da mata sai an yi jira, a cewar Ɗahiru. Ga alama ka gani kamar sun haɗa baki, shikenan. Mu ma mun girma, yadda manya suke mitar jiran matansu yau abin ya zo kanmu. Ɗahiru ya soma dariya, sai yanzu ka girma ashe. Ana shafa Fatiha ne ta ce, Ana shafa Fatiha na ce to girma, salamu alaikum. Tafawa suka yi suna yi wa juna shakiyanci aka turo ƙaramar ƙofar gate ɗin da suka bari a sakaye. Hayaniyar yara suka fara ji kafin Firera ta sako ƙafa tana cewa su shigo. Su biyar ne yaran har da ita da Hansa'u, mutum bakwai. Ɗahiru na ganin ta ya haɗa girar sama da ƙasa. Ɗazun da safe lokacin da Mawadda take aiki a kicin, wayarta ce ta kashe shi, ta tashe shi ta sanar da shi za su zo yini ita da yara. Tun a lokacin ya faɗa mata fita za su yi, kuma dama har gidan za su je domin a ba su girman su na yayyensa. Tana jin haka ta tambaye shi yaushe za su tafi, ya ce suna yin azahar, wato shine ta tare shi don kawai ta ɓata masa rai. Har suka shigo ya kasa sakin fuska sai da Attahir ya taɓo shi, me haka ne Ɗahiru? Saurin gyara fuskar sa yayi, babu komai, za mu ɗan bata muku lokaci, matar yayanmu Biliya ce, na gane ta, dan ɗan bani minti 10 su gaisa da Mawadda sai mu tafi. Haba Ɗahiru, don Allah ku yi zaman ku, gobe ko wata ranar sai ku je. Ƙarasowa suka yi, Hansa'u tana tafiya kamar ta karye saboda kwarkwasa. Ango ka sha ƙamshi, ka ce gara da muka zo yau ɗin tun da fitar ba ta yiwu ba. Attahir ne ya masa kallon yayi shiru, ya daure ya daure ya ce ta zo su hau sama. Yana buɗe ƙofar Mawadda tana yafa mayafi ta riƙe kunnuwanta, sorry. Kallon mutanen da suke shigowa tare da shi ta yi saki fuska. Duk da bata san su ba, ta ajiye mayafin a hannun kujera. Baƙi muka yi haka, sannunku da zuwa. Wurin ƙofar ta je da fara'arta tana cewa su shigo su zauna. Hansa'u ta tsura mata idanu kamar ta cinye ta har sai da ta tsargu. Ba baƙi ba ne, matar yayansa ce da yaranta, ni kuma ƙanwarta ce. Murmushi Mawadda ta yi, Allah sarki, ku zazzauna mana, bari na kawo muku lemo, yau akwai rana. Anti Burera ta hakimce akan kujera, Allah ya sa da sanyi dai. Allah ya sa da sanyi dai. Mawadda bata tanka ba ta wuce kicin. Hansa'u da Anti Furera suka bi ta da namujiya. Riga da zani ne a jikinta na lace da gani yana da tsada. Rigar ta yi mata kyau sosai, ta fiddo da surarta wadda take tafiya da Ɗahiru duk sanda ya kalle ta. Bibi kansa wannan jikin ne ya fara kwaɗaita masa ita. Bata fiye tsayi ba don bata cikin layin dogaye ma, amma surar jiki da kyawun fuskarta suna ɗaukar hankalin mutane da dama. Tana tafiya Ɗahiru ya ce, Anti ba na faɗa miki za mu zo ba? Ɗahiru, korata za ka yi daga gidanka? Ikon Allah sai kallo. Yau ka yi arziki, ka yi aure, dole ka wulaƙanta ni. Kallo ya bi ta da shi na takaici, bai iya ba ta amsa ba. Ga yara a wurin, Mawadda ta fito musu da lemuka masu sanyi da ruwa. Sai cake da snack ɗin da Nawal ta miƙo mata. Ita ma tuwon da ta yi haka ta ɗibar musu ta bata, idan sun dawo babu miya babu mai yin girki. Zama ta yi ta sake gaishe da Anti Furera, ta ɗauko kofuna za ta tsiyaya musu lemon. Da kin bari kowa ya ɗauki roba ɗaya za su iya shanyewa. Ta yi murmushi, to shikenan. Hansa'u ta ɗauki remote ta kunna TV ta shiga canza tashoshi. Rai a ɓace Ɗahiru ya tashi ya koma ɗaki. Duk wannan abin ya san ana yi ne kawai don ya yi magana. Rigarsa ya cire ya yi jifa da ita. Daga shi sai dogon wando da singileti ya kwanta ya soma kiran Mawadda. Tana zaune a ƙasan kafet suna ta hayaniya su da yaran, babu mai kula ta. Ta ji ya ce, "Baby na." Yadda suka tsira mata ido da mamaki, ita ma shi ɗin ne ya kama ta. Hansa'u jiki ya yi mugun sanyi kamar ta yi kuka. Dama tana ganin Mawadda ta raina kwalliyar da ta yi. Anti Furera ta soma faɗa, wani irin abu ne wannan? Na zo da yara za a ɓata musu tarbiyya. Da sanyin jiki ta tashi tafi. A kwance yake ya ɗaga hannu yana mata alamar ta taho. Ta ɓata rai, yayanmu ko so kake ka bani kunya? Sai da ya taso ya riƙe hannunta ta zauna akan gadon, sannan ya kwanta ya ɗora kansa a cinyarta. Abin ya zo mata wani iri. Ɗago kai yayi yana kallon fuskar ta, ki haƙuri to, Anti Furera ce, Anti Fureran ce sai da haka, saboda me? Ki dai haƙuri, na san za su iya yin abubuwa don ki ji haushi. Da biyu ne Hansa'u ta so na aura. Kallon idanunta yayi da suka nuna zallar kishi, ya kuwa ƙanƙame ta sosai ta hanyar zagaye ƙugunta, ya cusa kansa wurin cikinta. Kada ki damu, ke kaɗai nake so, Mawaddatan wa rahma. Na faɗa miki ne don kada ranki ya ɓaci ko ma me za su yi. A hankali ta ce, to sake ni na koma kafin na yi laifin barin su su kaɗai. A'a, ya ce yana ƙara matse ta, ni mu zauna a haka don Allah, kiss me. Jikinta ta ji ya soma rawa tsabar kaɗuwa da kunya, ta shiga ture shi, ba za ki tashi ba fa sai kin yi yadda nake so. Cije leɓenta ta yi, ya janyo kanta daidai fuskar ta ya shafa leɓen, wannan abin yana burge ni sosai. Ya ƙara shaida Kicin ɗinta. Kamar daga ƙofar ɗaki suka ji ana cewa, "Kawu Ɗahiru, Umma tana kiranka." Firgigit suka tashi daga shi har Mawaddat. Ya ce, "Kin gani ko ba laifinsu ba ne, kai ne ka janyo ni." Doguwar riga ya sa suka fito suka fita tare. "Don mun zo gidanka shine zaka nuna zaka muna wulaƙanci, Ɗahiru?" Mawadda ta nufi dining table inda ta ajiye abincin da ta shirya wa su Hajiya Mama bisa umarnin mijinta. "Yi haƙuri antinmu, kira na aka yi ta wayar Sanita wata lalace. In kawo muku abincin nan ƙasa ko na bar shi a nan?" "Sauko da shi, muna kallo muna ci." Haka ta kai musu ta haɗo da plate suka ci suka sha, ba godi bare na gode. Sai ma da suka gama Hansa'u ta ce wai zuciyarta tana tashi, kifin miyar yana neman dawo mata. Mawadda tana yi mata sannu ta je ta kawo mata cingom. Zama ta yi cikinsu tana hira da yara tun da su tasu suke daban. Labulen ta Furera ta nuna, "La Hansa'u, kin ga irin labulen nan da muka gani a ƙofar Wambai, mutumin ya ce akwai kyau a ido sai rashin quality, shi yasa suke arha. Ai kuwa shine tun ɗazun nake masa kallon sani." Maganar ta yi wa Mawadda zafi sai ta share. Sun yi dabdalar su a gidan har aka yi magariba. Bayan ta sake yi musu girki sun ci abinci tana wanke-wanke, Hansa'u ta sake cewa tana jin tashin zuciya. Daga kicin ɗin ta faɗa mata inda za ta duba. A falon ta sake ɗaukar cingam. Anti Firera ta tashi ta yi hanyar kicin ɗin. "Ke kuwa da an yi magana sai ki ce a ci cingam kamar wata tsohuwar karuwa." Ko motsi Mawadda ta kasa don baƙin ciki. Ita ma Hansa'u da aka yi domin ta, fuskar ta ta sauya alamun rashin jin daɗi. Ganin haka nata jikin yayi sanyi, ta turo babban ɗanta har ɗakin su ta ce ya kira Ɗahiru ya zo ya kai su gida, duk da bai ji daɗin shigar yaron ba don aƙalla shekarunsa kusan 11, amma ya ji daɗin za su tafi. Jeans da shirt ya saka ya fito. Kowa ya miƙe burin. Anti Firera har kicin ta shiga. "Amaryar mu za mu tafi babu rakiya? Hannu zan ɗauraye, gani nan." Ta ƙarasa ta raka su har ƙofar ƙasa da irin tarkacen gidan amare, kayan zaƙi da na kwalliya da taɓa wa yara. Ta.